واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da walhaka. Ni ne naku Sarki Imran Hashiru Dikeni da na shigo muku da wanga shiri da muka yi ma suna Farkarwa Fage, da muke tattaunawa game da ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Hawa yau jama'a, ina birnin Kano. Kada ku manta muna cikin watan Ramadan. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Wata na Ramadan. Za mu ci gaba da fira da muka soma game da Ramadan. Kamin ku gano ko wane ne babban bako da za mu yi magana da shi, da mu dan zaga minti 1. Idan mun dawo mu ci gaba da shirin, ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Duniya da za a barta, mai ya kawo haɗama? Rayuwa da za ta ƙare, ina wani farin ciki? Ana sauraron mutuwa, ina wata walwala? Jikin da zai zamo gawa, mai ya janyo girman kai? Ƙarshen rayuwa da makomansa kabari, mai zai sa alfahari? Wanda duk ya mance da waɗannan, ina ya baro hankalinsa? Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa da imani. Amin.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na yi bayani tun farko, kar ku shafa, kuna kan Gaskiya TV kan shirin nan na Farkarwa. Yau ina tare da babban malami. Malamin ga ya yi karatu har yana da matsayi na doctorate. In aka ce ma mutum dokta ne, ka ji tsoron shi, musamman cikin karatu. Wato ya jima sosai cikin karatu. Malamin ga ya yi karatu jami'a nan Niger sai bayan haka ya je kasan manzo Allah da kanshi, ya yi karatu Madina. Ya sake karatu har yana da matsayi na doctorate cikin karatu. Idan ka dawo gida nan Najeriya, babban malami ne kuma yana cikin shugabanni na ƙungiyar Izala. Shine secretary na education na ƙungiyar Izala na kasa gaba ɗaya. Ina ji yanzu haka kun gano wanda muke batun shi. Ina batun Dr. Ibrahim Abdullahi na Rijiyar Lemo. Doktor, salamu alaikum. Ya gajiya, doktor? Ya nan gai, doktor? Ya gajiya?
Lafiya kalau sai.
Ya ƙungiyar Izala?
To alhamdulillah, ana ta aikace aikace.
Mun gode. Ya aiki?
Sauransu, alhamdulillah.
Ya bincike bincike littattafai?
To muna nan muna yin abin da za mu iya yi.
Mun gode.
Insha Allah, jazakallah khair.
Kano kuma mun ji daɗin garin.
To alhamdulillah, Kano gashi nan. Ya kamata ku zauna da yawa ne nan kusa.
Garin ku na da kyau, yana da albarka.
To alhamdulillah.
Yana da kyau sosai.
Jazakumullahu khairan.
Allah ya saka muku da alheri.
Aka lokacin da muka je ƙasar Ghana, na ji daɗin zama Accra.
Eh, Accra da ya kamata da aka saura ne.
To na ɗan shaura 3 to 4 days haka ne. Na ga sannan kuma sai muka dawo.
Eh, mun yi maka uslubin yadda ake kama malami. Ina da wannan uslub, ko yaya malami yake. Ko ya yake.
Wani usulubi ne?
In kai mai aure ka ya sa.
A banda wannan to.
To irin shi zan bar a yi maka Ghana.
Aha.
In Allah ya yarda, in bar ka saura. To, sannu da zuwa.
Sannu ku shi, sannu ku sarki.
Ina so batun watan Ramadan da kuma irin falala da ke ciki da kuma irin aiki da ya kamata mu yi, musamman cikin wanga wata. Saboda wata ne da mun saba da shi, amma kullum bako ne. Kowane shekara sai kamar yanzu za ka san ko me yake ce ma watan Ramadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya kaddara mana haɗuwa a wannan gidan talabishin mai tarin albarka na Gaskiya, wanda tun daga jin sunan shi galibi zaka ga abubuwa sunansu yana musu tasiri. Shi sa addinin Musulunci aka hana a ambaci abu da suna mara kyau. Manzo sallam ya canza da yawa daga cikin sunaye, wasu na mutane, na ababe irin wannan, domin abu suna yana wa abin tasiri.
Suna na tasiri.
Yana tasiri. Yanzu Gaskiya da aka faɗa, to zaka ga wannan sunan, sunan gidan talabishin ɗin, insha Allahu ta'ala zaka ga wannan yau ba da daɗewa ba, yau da gobe, yau da gobe sai ya masa tasiri. Muna fata ya zama duk abin da za a faɗa a wannan gida na talabishin ya zama gaskiya ce. Kuma alhamdulillah, dama gaskiya ita ce horon da addinin Musulunci ya wa dukkan wani mutum musulmi ɗan adam. Masu yana faɗa a hadisi ingantacce, "Alaikum bisidq." Ke cewa na hore ku, ku ringa yin gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila albir. Domin yin gaskiya yana shiryarwa zuwa ga ayyukan alkhairi.
Malam, sai a daga murya kadan. Na'am.
Domin yin gaskiya yana shiryarwa zuwa ga aikin alkhairi.
Na'am.
Haka dai yayi ta bayani, wa ma yazalu rajulu yasdiqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Sai mutum ba zai shaura yana faɗan gaskiya, kuma yana ƙoƙarin ya faɗi gaskiya, ya aiki da gaskiya a ko menene ba, har sai an rubuta shi a gurin Allah. Allah sai ya rubuta shi wane mai gaskiya ne. So da haka wannan gida gaskiya ina jinjina ga wanda suka zaɓi wannan sunan suka sa wa wannan gidan TV.
Mun gode.
Abu ne, point ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce gidaje na talabishin irin waɗannan suna lura da sunayen da za su zaɓawa gidajen TV su, domin wannan yana tasiri har akan gidan Gaskiya ɗin, har akan gidan TV ɗin.
Allahu akbar.
Watan Ramadan.
Malam, kamin ka shiga wurin, wato batun tasiri ne ya bani mamaki. So idan ka sa ma ɗanka kuma suna yana kan tasiri?
Eh, Manzo sallallahu ya canza sunaye saboda galibi duk abin da ka sa ɗanka suna akan shi zai wannan.
Allahu akbar.
Laraba suna da irin hazan, suna sa suna na hazan. Alhazan kalmar Larabci fushi kenan, da ɓacin rai. So irin wannan sunan yana da tasiri a mai shi. Za ga mai irin wannan sunan koyaushe cikin ɓacin rai yake da kaushin zuciya.
Allahu akbar.
Saɓanin irin su Sahal, abu mai sauƙi. Kana jin wani daga suna Manzo sallam yake iya tafa'ul, zai iya hasashen cewar abin da zai iya faruwa. Lokacin da aka je sulhu, a cikin wanda suka tura, kaga akwai Sahal. Wanda aka tura yana zuwa, Manzo sai yake cewa, "Sahula amrukum." Tunda akwai Sahal a cikin ku mai wannan sunan, to Allah da lamarin nan zai yi zamo yana da sauƙi da sauransu.
Allahu akbar.
So da haka ya kamata iyaye su ba da himma gurin suna.
Sa suna.
Ka nemi sunaye na mutanen kirki, domin wannan yana musu tasiri.
Allah.
Sa sunan wani babban malami, manya-manyan sahabbai suka ba da gudunmawa addinin Musulunci, manya-manyan sahabbai mata da suka ba da gudunmawa addinin Musulunci, duk akwai su. Ka sa wa ɗanka ko ‘yarka wannan sunan da zummar wannan sunan ya masa tasiri shi ma a karan kansa. Kamar yadda wancan suka ba da gudunmawa suka ciyar da addinin Musulunci gaba, suka samu ɗaukaka a duniya da lahira, kai ma kai fatan ɗanka ko ‘yarka ta samu wannan abu.
Zai yi ka sa sunan mai kuɗi? In kana son ɗanka ya yi
Mai kuɗi, kamar Uthman, sai ka haɗa mai sunan mai kuɗi wanda yake ya shahara da yi wa addini hidima da dukiyarsa. Abdurrahman bin Auf ya ba da rayuwarsa ga wannan, ya taimaki addini, kuma dukiyarsa haka yake ɗibanta yake ba da ita kamar bai so.
Allah.
Yana bayarwa, Allah yana ƙara dumbuza masa.
Allah.
So kaga kar ya zamo iya shi kuɗin ne kawai za a kalla.
Kuɗi da imani.
Ka saka yawan kuɗi da addini, domin shi ne in suka haɗu to rayuwar mutum take inganta duniya da lahira 100%, ya gama samun cika ta wannan ɓangaren. Amma kuɗi babu imani ba addini shirme ne. Ƙarshe za su kai ga mutum ya rasa duk abin da za ka je ka yi, ka je ka gama a duniyar ka ji daɗin, amma ƙarshe kuma haka ƙarshe ga turawan nan sun tara dukiyar, ƙarshe sai ka samu ya yi hangin kanshi, ya kashe kanshi, saboda babu sa'ada, babu hutun zuciya. Shi kuma wannan hutun zuciya ba za ka iya siyan shi ba, ba da dollars ake siyan shi ba, ba da kuɗi ake siyan shi ba. Da me ake siyan shi? Da imani da musulunci ake siyan shi.
Amma mun ga masu ammin nabi kamar su Abbas, suna kamar Abbas.
Abbas ai yana da suna ne mai kyau ai. Amin manzo sallam ne. Waɗannan duk sunaye ne masu kyau, ya kamata mu sa su saboda sun taimaki addinin musulunci ai, sun yi abubuwa irin waɗannan. Amma ni abin da nake so sarki, kar a kalli kawai ɓangaren duniyar kawai.
A hada.
Eh, a haɗa. In mai kuɗin ake so, to a samu wani mai wanda yawa Kuɗi ga musulunci ga imani, to sai ka saka.
Kuɗi mai imani.
Sai ga yaron ko yarinyar da aka sa wannan, sai ka ga ya taso ga imani ga musulunci mai ƙarfi, kuma ga daloli manya a hannunsa. So sai ka ga irin wannan sun kaga rayuwa ta fi kyau, ga addini ga duniyar kuma. So sai addini shi zai ringa yi maka da baibayi akan maganar duniyar, ba za ta zamo ta yi wannan ɗinsa ba. Wannan dai wani batu ne can gurin wanda
Wannan na gode. Kyauta ne, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin. Alhamdulillah, muna cikin watan Ramadan kamar yadda kai, wannan wata ne mai falala. Isa za ga wata ne da yana cikin watannin da ibada, saboda ibada ake yi, saboda muhimmancinta ta kai kima da martabar da manzon sallam yake yi wa sahabbansa bushara akan zuwan watan Ramadan. Hadisi ya inganta, manzon sallam yana yi wa sahabbansa bushara in watan Ramadan ya zo, yana musu bushara akan zuwan wannan wata na Ramadan. Yana ce musu: "Atakum shahrun mubarakun", ce wata mai albarka ya zo muku. Ya ringa faɗar abubuwan da ake yi a cikinsa. Tuftahu fihi abwabul aljanna, wata ne da a cikinsa ake buɗe ƙofofi na aljanna. Nake nuna maka cewar watan rahma ne, wata ne na jin daɗi, wata ne wanda ya kasance za a yalwata rahamar Ubangiji a cikinsa. Wa tughlaqu fihi abwabul niran, za a rufe ƙofofin wuta. Saboda wata ne watan rahama ne, ba batun azaba a cikin shi, ba a san wannan batun na azaba ko wuta ko waye da sauransu, ba a san su. Shi sa ɗaya daga cikin hikimomin Allah a cikin wannan watan sai a rufe ƙofofin wuta. Wa suffidatu shayatin, wata riwaya kuma maradatu shayatin, dukkan gararru daga cikin shaidanu wanda suke ingiza mutane zuwa ga su je su aikata aikin asha, sai a kama su a ɗaure su, ta yadda ba su taɓa samun dama ko sakat ko wani motsi da za su iya zuwa su je su iya zuwa a cikin wannan wata mai farala mai alfarma, su je su tunzura mutane ko su tunkuɗa su zuwa su je su aikata aikin da ba shi kenan ba. To kaga wannan ga abubuwa nan kuma birjik da ake yin su, wanda ya kasance ma'ana za a zo a wannan saga kuma a cikin shi ma za su nake faɗa akwai dare na Lailatul Qadr wanda khairun min alfi shahr, wata ne a cikin darurruka babu daren da ya kai shi daraja da kima a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Saboda irin waɗannan nau'ukan abubuwa na ibadoji da ake yi, isa Allah wanda suka yi duk yawa watan wannan gatan ya haɗe shi, ya zo ya shirya mana shi, ya mana domin bawa musulmi ya samu damar da zai tsaya ya yi ibada a cikinsa domin ya samu abin da ake so a samu a ciki. Ya inganta ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai, Al-Mu'alla bin Al-Fadl, ɗaya daga cikin manya-manyan magabata na ƙwarai, malami ne, ya kasance yana cewa sun kasance suna ɗaukan wata 6 suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki akan ya raya su su azumci watan Ramadan. Wata 6 suke ɗauka suna addu'a akan Allah ya raya su su zamo suna cikin bayan Allah da za su azumci watan Ramadan. Yace sannan kuma bayan sun gama ibada a watan Ramadan ɗin nan, wata ɗayan nan da za ana ibada, wata 6 suke ƙara yi suna roƙon Allah akan Allah ya karɓi ibadar da suka yi da ayyukan da suka yi a wannan wata na Ramadan. Ka duba kusan shekara addu'a ce akan me?
Akan su dace da Ramadana. Wata 6 akan Allah ya raya su ya kawo su, dan ba ƙaramar baiwa bace ba da kyauta. Wanda Allah wadda ya raya shi ya kawo shi ya zamo yana cikin wanda za su azumci wannan wata. Yanzu da yawa ni da kai duk mun san wasu bare da su muka azumci watan Ramadan, amma yanzu ba sa nan, sun koma ga Allah.
Haka.
Hawa kai ku da kai shaura yanzu ga kanan yanzu kana azumtarsa, to kaga ba karamar baiwa bace ba Allah ya maka. Shi yasa suke ta roƙon Allah akai. To me zaka zo kai ba wai kawai ya zamo eh kana nan din watan Ramadan ya shigo ba, to what is next kuma ya shigo, to ka tsaya ka amfana da ayyukan da ake yi.
Menene hususiyat na wanga wata da yasa ta zama daban da sauran watanni?
Akwai abubuwa da yawa. Kaga dai na farko, wata ne wanda ya kasance misali maza ya tabbatar da wata ne mai albarka. Don wancan hadisin da ya gabata, shaharun mubarakun, maza da kansa ya faɗi ce wannan wani wata ne ya zo muku, wata ne mai albarka. Ɗaya daga cikin abin da wannan wata na Ramadan yake banta da shi kenan, wata ne gaba ɗayansa tun daga farkonsa har ƙarshensa albarka ce. Na biyu, wata ne da kamar yadda muka faɗa can ake buɗe ƙofofin aljanna. Ba wani wata da zai zo da za a ce za a buɗe maka ƙofofin aljanna in ba watan Ramadan ba. Na uku, ɗaya daga cikin abin da yake banta da shi, wata ne da ake buɗe ƙofofi, ake rufe ƙofofin wuta. Na huɗu, wata ne da ake ɗaure kangararru daga cikin aljanu. Na biyar, wata ne watan Alƙur'ani, shaharul Qur'an. Wata ne da ake so, babbar ibadar da ake so a yi bayan shi karan kansa azumin shine karatun Alƙur'ani. Cikin hususiyarsa nan gaba ta gaba, wata ne da ake gafarta zunubai. Allah madaukakin sarki, babu lokacin da Allah ke gafarta wa bayi zunubai irin wannan wata. Duk wani taƙi, duk wani movement a wannan watan za gani gafarta zunubai ne. Saboda Allah so yake yan tabayi a wannan wata. Yan tabayi ake so a yi kawai, a yan su daga wuta, a gafarta musu zunubansu, a kankare musu shi, kuma a hana su fada cikin san shi sa ake ɗaure waɗancan kangararrun shedanin. Kaga wata ne shi ma wanda ya kasance ɗaya daga cikin khususiyarsa kenan. Sannan kuma gashi wata ne da ya kasance ana babu lokacin da ake yawan sallar dare irin wannan wata. Ɗaiɗaiku bayan Allah na gari wanda Allah ya zaɓa a wajen Ramadan sukan yi, amma a wannan wanda za gani gama gari kowa, maza da mata, yara da manya, an koma masallatai da daddare ana ta salloli. Zai wahala ka same wani watan da ake wani abin in ba watan Ramadan ba. Kaga wannan ita ma khususiyarsa ce. Sannan wata ne da ake yawan yin sadaka a cikin shi. Wasu sukan jinkirta zakkarsu su ba da ita a watan Ramadan. Abu ne mai kyau, duk da akwai maganganun malamai akai. Wasu kuma bayan sun ba da zakkar, wata ne a irin wannan za su fito da dukiyarsu da Allah ya ba su su ta ciyarwa, musamman ciyar da abinci, shayar da ruwan sha, abubuwan da za a buƙata, taimakawa marasa shi, taimakawa marayu da makamantansu. Wata ne na sadaka, wata ne na ciyarwa, wanda zai wada kaga watan da ake yawan mutane suke kowa ƙoƙari ke ciyar da dukiyarsa iya abin da Allah ya hore masa irin wannan wata. Zai wala ka samu a ragowar watanni wanda kowa duk kankanta abin da ka samu so kake kai ma ka isar da shi zuwa ga wani saboda ka samu wannan ladan. Kaga wannan wata khususiya ce ita ma ta daban. Sannan kuma mai ga itikafi. Wannan wata ne da zaka gani kowa ƙoƙari yake inda yana dama ya je ya itikafi. Itikafi wata ibada ce mai girma wanda insha Allah ta'ala za mu zo mu magana akan ta. So sannan kuma ga Lailatul Qadr, wata ne da yake bantu da wannan daren. Babu a cikin watanni da muke da su na shekara, babu watan da ake samun daren Lailatul Qadr in ba a Ramadan ba. So kaga waɗannan abubuwan, ga kuma sada zumunci. Sada zumunci a Ramadan yana yin yawa. Za ka haɗu da abokai. Sada zumuncin nan makalle shi da ma'anarsa mai faɗi da kuma ma'anarsa tsukakkiya. Yan uwa da abokan arziki a nan za ka ana ta sada zumunci, gaishe su, isar musu da alkhairi, bibiyar mai suke ciki, ba su abin da za su ci, ba su tufafin sallah da sanya musu farin ciki. Sannan kuma muka ɗauke shi da ma'anarsa sada zumunci mai faɗi, Maƙota da wanda ake tare da su yau da gobe da sauransu, abokai. A harhaɗu, za a haɗu a yi raha, a yi zumunci, a ci abinci, a yi ibada, a yi waye da sauransu, ku sa wa junanku farin ciki. Zaka a wannan wata na Ramadan wannan abubuwan duk sukan ƙaru, wanda zai wahala ka samu wani watan da yakan iya tara waɗannan khususiyat ɗin ba watan Ramadan ba.
Daga cikin hususiyatin ga da kake bayanin shi, ga ka ce wai wata ne za ake kulle shaidanu. Me kuke nufi da shi?
A hana su sakat. Allah maɗaukaki zai hana su su yi tasiri.
Ta yaya?
Eh, ai shi yake da iko a kansu. Allah maɗaukaki shi ya halicci, yadda ya halicce mu yan adam haka ya halicci aljanu ai.
Abin da yasa nake tambaya, ina gani watan Ramadan na ya sayawa. Sai ga wasu kuma lalla maybe ku ta nan gaba ku gani. Za ka gani wani irin aikin da ya saba yi tun kamin Ramadan, ina nufin mugun aiki. Za ga kuma yana ci gaba.
Eh to ai dama shi wannan zaka gani abin matsalar daga gare shi ne, ma ba daga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, yadda manzo sallallahu ya faɗe shi, ana ɗaure kangararru daga cikin aljanu ɗin, shedanu, hakan take. Magana manzo sallallahu wannan ba ta tashi.
Saboda shi
Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da manzo sallallahu ya furta wallahi haka yake 100%. Kar ma ka samu shakku daidai da ƙwayar zarra a ranka akan wata magana da Allah ko manzon sa suka faɗa. Haka wannan magana take, ka buga, an buga mata stamfi ne, an gama ta.
so
Ina illar take akan mu ne? Ai galibi dama ana so kafin Ramadan ya zo mu shirya wa taron wannan wata din shigarsa. Ka kulla kai ne duk irin yadda aka zo aka kawo maka abinci kake so ka ci, in baka ga damar ka ci abincin ba, ba za ka ci ba ai. Haka ne ko? A zo a shirya maka dish, a kawo maka abinci, nau'ukan abinci, fried rice, basmati, waye, duk a zo a zuba maka su a ajiye a gabanka. Ai sai kaga ai ba abincin ba ne zai taso ya shiga bakinka.
Haka nan.
Kai ɗin nan dai kai da aka abincin, kai zaka ci abincin.
No.
So in baka yi niyyar cin abincin ba, ba za ka ci ba ai. Sai dai kai ka shaura da yunwarka. So haka ne shi ma wannan. Allah wanda sarki yakan shirya wa ɗan adam dukkan wasu irin hanyoyi da zai samu ya rabauta da waɗancan munanan ayyukan da yake aikatawa. Amma fa in yayi niyya, in yayi niyya, in yana so ya shiga cikin bayin Allah ɗin ya hannu da aikata wancan munanan ayyukan, zai hannu. An ba shi hanya ga way na an nuna maka hanyar da za ka bi ka daina waɗannan ayyukan.
Haka zalika, ka kuma ce ana buɗe kofofin aljanna.
Eh, su ma saboda hanyoyin da ayyukan da ake yi da yawa, wanda kowane kusan aikin ka ɗauke shi za ka yana da goyon baya na ko aya ko hadisi na wanda ya aikata wannan aikin zai shiga aljanna.
Irin
Sai ake buɗe su. Zamo ga sanan ayyuka ne kala kala ga sanan. Wannan zaka ga can gurin ta hanyar can zai samu shiga aljanna. Wannan ta can, wannan ta can, wannan ta can. Hanyoyi ne masu several ways, hanya ne mai girma.
Ko za a yi mana bayani wani hanyoyi kamar
Za mu zo mu faɗe su ta ita ayyukan da ake aikatawa a Ramadan ɗin.
wani hanyoyi ke?
Kusan kaga yanzu shi karan kansa azumin. Ma wasu yana faɗa man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumci watan Ramadan yana da mai imani da ibadar, bayan ta yake yi akan cewar bai gamsu ba, ko kuma yana yin ta yana gani kamar dole ake mishi. Wa ihtisaban kuma yayi ta yana mai neman lada a gurin Allah madaukakin sarki. Allah sallallahu alaihi wasallam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Za a gafarta masa zunuban shi. Gafarta maka zunubai wannan share maka hanyar shiga aljanna ce bisa rahamar Ubangiji. Misali, duk ladan da ake bawa mai azumi, wanda ya zo ya bashi wani abu na buɗe baki ya ci, ya buɗe baki da shi, amfana da shi, abinci ne ko abin sha ne ko ya buɗe baki da shi, yana da kwatankwacin irin wannan ladan nasa na mai azumi, ba tare da an rage wa wanda ya azumin nan lada ba. Shi ma girman ka ne zai ta girma, ladan ne zai ta girma, ana buɗe maka shi. Kaga shi ma hanya ce da zaka iya samun ka shiga aljanna.
To, wato taimaka ma wanda ya yi azumi.
Aha, wanda dukkan wannan ibadojin za mu zo za mu buɗe su ɗaya bayan ɗaya insha Allah ta'ala.
Na'am, na'am.
Karatun Alqur'ani hanya ce mai girma da zaka tara ladaddaki, zaka samu ka rabauta da gidan aljanna. Muhammad sallam a wannan wata ba watan da yake yawan karatun Alqur'ani a cikinsa irin wannan wata. Ka duba girman karatun Alqur'ani, duk harafi ɗaya ka karanta kana da lada 10. Masu ke cewa ba wai ka ce alif lam mim ba, Lada 10. A'a, ya ce alif harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Kaga a nan gurin alif lam mim kawai da zaka faɗa kana da lada 30. Don ka sauke Alƙur'ani sau ɗaya ma kawai, a ce ragwanta ka ta kai ragwanta, a ce sau ɗaya kacal zaka sauke Alƙur'ani, wanda wani abin takaici ne shi ma karan kansa. To ladan miliyan nawa zaka samu?
Su dai abin takaici ne.
A takaici ne wannan.
Kamar su nawa ya kamata yi?
Ai ya danganta. Akwai magabata da za mu zo mu yi bayanin su. Akwai wanda duk rana sai ya sauka. Imam Bukhari akalla a wata Ramadan yana sauka 30. Imam Shafi'i ya inganta gare shi sau biyu yake sauka duk rana ɗaya. A Ramadan yana sauke Alkur'ani sau 60. So kaga in aka zo ana maka wannan bayanin, kaga wanda zai sauke sau ɗaya, ai ragwanta tasa ta kai ragwanta.
In ka duba irin wayanga, tura sun ce spiritual benefit, wato irin amfani da za ka samu ta wurin imanin ka kenan zuwa ga Allah. Mu duba irin amfani da za ka samu wurin mujtama, wurin al'umma baki ɗaya. Ka ba mu wani inda kake cewa lokacin Ramadan ma idan ka ciyar.
Eh, to ai kaga wannan ɗaya ne daga cikin abin da yake jawo ma'ana soyayya a zukatan mutane. Ka ciyar da su. Mutane suke cikin fama, ba su da abin da za su ci, ba su da abin da za su sha, ba su da abin da za su yi buɗe baki ko sahur da shi. Ka ɗauki wannan abin ka je ka ba su abin da za su ci su sha. A duniya ba su da masoyi, za su ƙaunace ka ne. So ka fitar da su daga cikin wani ƙangi da musiba da tashin hankali. So kaga wannan shi karan kansa ai ɗaya daga cikin amfanin dama ciyar da duki, fitar da ita kenan ka bayar. Yana goge raɗaɗi na ƙiyayya da hassada da mugunta da jin ƙyashi a cikin zukatan mutane. Zakka, sadaka, ɗaukan dukiya ka bayar kyauta, ai duk yana ɗaya daga cikin abin da take wannan abu. Sai za ka ɗauki abu ka ba mutum, to sai ka sa masa sanka a cikin zuciyarsa. Wannan shi ne ɗabi'ar mutane. So babu yadda kuma za a yi in ana yin wannan abin, to dole zaman lafiya zai wanzu. So da society environment da kake raye, duk za ku tare ne, dukkan ku kuna ƙauna juna, kuna son juna.
Haka.
So kaga shi karan kansa wannan benefit ne.
Haka ne.
Taruwar da ake wannan a masallaci, a zo a yi sallah ko a sha ruwa a Ramadan, ai wani abu ne yake ƙara jawo, wani synergy yake ƙara jawo tsakanin society. Kaga an cire ba bambanci tsakanin mai kuɗi da mara kuɗi, da talaka da mai kuɗi, da malami da jahili, da ma kowa ɗaya ake a lokacin. Ka san shi kansa wannan yana tasirinsa shi ma.
Haka ne.
Yana da wani abun da yake ginawa a cikin society. Society zai tashi abu guda ɗaya ne, kuma society zai zamo yana damuwa da damuwar wani.
Haka ne.
To akwai masallatan da zaka gani kusan buɗe baki da har wasu har sahur suke yi. Duk wanda ba shi da shi an buɗe ƙofa kawai ya zo nan ya ci abinci lokacin buɗe baki, da daddare da sahur da subahi ya zo ya ci abinci a gurin. Wasu masallatan za ka gani suna tara irin zakar da kai, ko suna tara zakar kuɗi, sai a duba mawadata a ciki, sai su zamo bayan sun cire wanda za su ba ragowar ɗan abin da za su yanko a cikin zakarsu ko ta sadaka da za su bayar, sai su zo a tattara wannan kuɗin, sai a nemi wanne ne mutanen da suke cikin ƙangi na wahala, talakan da suke cikin damuwa, suke fama da matsaloli da sauransu, su tara wannan sai a ba su, a cire shi daga wannan ƙangin da wannan masifar da tashin hankali. Kaga confirm duk wanda ya yi wannan, duk society da ake implementing irin wannan tsarin, to za ga society ne wanda ba wanda ya zai kai wannan society zaman lafiya.
Na ga mafi yawan kuna bayani game da muhimmancin azumi, musamman na Ramadan. Na ga kuna yawan maganan karatun Kur'ani. Me yasa?
Saboda watan Alkur'ani ne.
Me kuke nufi da watan Alkur'ani?
A watan Ramadan aka saukar da Alkur'ani.
Sheikh, na bar ka ci gaba. Da mu dan zaga minti da mu bar Sheikh ya sha ruwa. Idan mun dawo mu ci gaba da shirin. Ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
الله أكبر، الله أكبر.
Ƙur'ani mai daraja, Ƙur'ani mai mamakaiya, Ƙur'ani mai girma. Mamakaiyanka ba sa fahimtuwa ga kowa. Karanta ka kawai na iya saka shakku ga ƙeƙasasshen zuciya. Masu karanta ka na iya zub da ƙwalla kamar wanda suka rasa masoya.
إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا.
Masu sauraron karanta ka su ma suna zub da hawaye ba gaggautawa.
وقيل الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هئت لك، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله.
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
Tun abin da ya kama daga ƙanana.
أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Mata.
وكأسا دهاقا. مناع للخير معتد أثيم.
Kai hatta ma wanda ba musulmi ba. Sautinka na sanyaya zukatan har ma wanda ba sa fahimtar Larabci. Wannan yana ɗaya daga cikin girman Alƙur'ani.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. الذين
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, kuna kan shirin nan na Farkarwa, inda muke tattaunawa game da ababa da ke mana cikas a cikin musulunci mu da unguwanni mu duka baki ɗaya. Hawa yau na Kano tare da babban malamin nan Dr. Ibrahim, yana mana bayani kan batun azumi. Sheikh, kana mana bayani, ka ce wai watan ga ina da alfarma sosai, musamman batun alfarma na Kur'ani. Sai na tambaya, me yasa in ana bayani game da watan ga na Ramadan, mafi yawan maluman Najeriya na batun watan Kur'ani, watan Kur'ani? Me kuke nufi da shi?
To alhamdulillah, abinda ake nufi da wannan, tabbas watan Ramadan watan Alkur'ani ne. Saboda Allah mana sarki ya faɗa mana cikin Alkur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Alkur'ani, a cikinsa ne aka saukar da Alkur'ani. Tafsiri ko kuma in ce fashin baki na wannan gaba ta wannan ayar shine can Allah yake gaya mana inna anzalallahu fi lailatul qadr. An saukar da Alkur'ani a daren Lailatul Qadr. Wani zai mamaki ce to ai Qur'anin nan ana maganar an ce Alkur'ani kamar gabaki ɗayansa kenan, kuma gashi an yi shekaru ana yi sallam wahayi a kansa. Haka ne, abinda ake nufi a nan gurin, kamar yadda malamai suka bayani, sauko da shi daga Lauhil Mahfuz, an sauko da shi ne gabaki ɗayansa a daren Lailatul Qadr. Aka sauko da shi daga Lauhil Mahfuz aka kawo shi wannan sama tamu ta duniya, Baitul Izza kenan. So wannan saukowar, an sauko shi daga Lauhil Mahfuz da gurin Allah, an kawo shi nan saman duniya, wanda kuma daga nan ne shi kuma malaka Jibrilu yake sauka da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka nan a tsatsinke bisa ma'ana abubuwan da wannan yawa.
Wannan ne
To wannan, amma saukowar waccan ta asali daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza nan saman mu ta duniya kenan. To wannan shine ma'anar abin da ake nufi din. Saukowar shi aka gabaki ɗaya a nan gurin a wannan daren Lailatul Qadr, a daren Lailatul Qadr cikin watan Ramadan aka saukar da Alqur'anin zuwa Baitul Izza. Daga nan kuma shine sai ake ta saukar da shi bisa yawa bit tadarruj tadrij, bisa buƙata. Kowanne munasaba ya tashi sai a saukar da aya da ta dace da wannan da makamantansu. To wannan kaga shi sa Allah wani zaki ya faɗi cewar wannan. Kuma abin da zai ƙara tabbatar maka da wannan, watan shine wata kaɗai da zaka gani malaka Jibrilu yakan zo su yi darasu na Alƙur'ani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya inganta, manzon sallallahu yana faɗa cewa malaka Jibrilu yakan zo a Ramadan ya tadarasu alƙur'an, suna musaffa, suna yin darasu na Alƙur'ani, shi ya biya shi ma ya biya, shi ya biya shi ma ya biya. So wannan yake nuna maka mai muhimmancin karatun Alƙur'ani a wannan wata. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan ibada da ake yi bayan kame baki daga ci da sha da maganganun da ba su da amfani. Babbar ibada take biyo bayan wannan ita ce karatun Alƙur'ani. Sa kusan duk za ga magabata na ƙwarai, manya-manyan malamai na musulunci da ake da su, Ramadan yana zuwa duk arfe majalisan wani karatu suke yi, su ɗauki Ƙur'ani. Kamar da kan sahabbai, sana Uthman duk kullum ya inganta ruwaya sai ya sauke Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Kafin Ramadan ya ƙare, sai na Usman sai ya sauka 30. Imam Malik bin Anas rahimahullah sanannen malami ne na addinin musulunci. Imam Malik idan Ramadan ya zo yana gaya sa ɗaliban sai ce duk ku ajiye komai, ku ajiye littafin fiqihu da waye da sauransu, ku ɗauki Alƙur'ani. Ya inganta daga ruwaya ingantacciya, Imam Bukhari shi ma wata Ramadan yana zuwa ajiye majalisin, zai rufe majalisin hadisi ya ajiye shi, ya gaya ɗalibansa yanzu wannan watan watan Alƙur'ani ne. Ya inganta Imam Bukhari shi ma duk rana sai ya sauka wannan daga safiya zuwa faduwar rana. Sannan a sallar tarawih da daddare Sallar asham da ake tarawih, duk kwana 3 sai ya sauke Qur'ani. Saboda nuna maka mai muhimmancin Alqur'ani a wannan wata. Haka Imamu Shafi'i, wanda sanannen malami ne na duniya na musulunci, ana bin mazhabarsa. Shi wannan Rabi'u bin Sulaiman, Ar-Rabi'u bin Sulaiman, ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Imamu Shafi'i ne. Ya inganta an rawaito daga Imamu Rabi yana faɗa yake cewa Imamu Shafi'i ya kasance a duk Ramadan sai ya sauke Alkur'ani sau 60. Kullum sai ya sauke Alkur'ani sau 2 kenan. So kaga wannan duk me yake nuna maka? Yana nuna maka irin muhimmancin Alkur'ani ne da sauransu. Kasu irin su Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, manyan cikin manyan magabata na ƙwarai, ya kasance duk kwana 3 sai ya sauke Qur'ani in Ramadan ne. To kaga wannan zai barka ka fahimci abin da ake nufi da cewar me wata ne na Alkur'ani. Shi sa wallahi sarki ba karamar asara bace ba. Ba karamar asara bace mutum zai yi Ramadan ya fi shigo har ya kare bai sauke Alkur'ani ba.
Allah.
Saboda abubuwan da suke tattare da shi. Ba littafin da a duniya za ka karanta shi kana karanta shi kana jin nutsuwa a ranka irin Alkur'ani. Ba littafin da ka zo kana karanta shi kana shauƙi, ka ji zuciyarka kamar ta tashi saboda farin cikin kana karanta wasu abubuwa a cikinsa irin Alkur'ani. Littafi ne wanda yake cike da mu'ujizoji da abubuwa wanda za su kana ganin wannan kawai za ka ƙara tabbatar da allantakar Allah Maɗaukakin sarki. Littafi ne mai albarka. Shi sa duk wanda yake ya nace masa yake yawan karanta shi, to wannan albarkar Alkur'ani sai ta same shi wallahi. Duk wanda yake karatun Alkur'ani sai ga rayuwarsa daban take. Sai ga Allah yana shiga lamarinsa. Sai kaga warwara a cikin sabgashi. Kuma kai ta ganin arziki a rayuwar mutum. Yayi ta ganin Allah yana ta buɗa masa abubuwa ya rasa ta meye dalili. Wallahi in ka bibiya za ka gani sakamakon albarkacin karatun Alkur'ani ne.
Allah.
Shi yasa nake kira ga kaina ga ƴan uwa a wannan wata da muke ciki mai falala mai daraja.
Na'am.
Akan ya kamata gaskiya mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am, na'am, na'am.
Ya kasance mu kai matuƙa gurin dagewa da zage dantse gurin karatun Alkur'ani.
Na'am.
Ɗaya ne daga cikin manya-manyan ibadu a wannan wata. Kaga kusan duk magabata kamar yadda muka faɗa ɗin nan sun raja akan Alkur'ani.
Idan ban iya karanta Kur'ani nan ba, zan iya kira mutane su ringa karanta min.
Saboda me ba za ka iya karanta ba?
Da Allah bai da karatu.
Ba sai ya ringa yawan sauraron shi. Sannan kuma sai ya ɗauki ɗan ba na gyara. Kar ya zamo ya shaura duk shekara yana cikin wannan larurar. Once yanzu ya ji karatu, ya ji faɗakarwa, bai iya buɗe ya karanta, wanda wannan shi karan kansa a matsayin mutum musulmi abin takaici ne. Ko don yayi sallah ya karanta Qur'ani. Ko iya inda ya iya ne a gurin sallah ya ta maimaita shi, ya ta karanta shi.
Wanda ya iya.
Eh.
Ba lalle sai ya sauka Kur'ani.
Eh, wannan in an ya karance Alqur'ani ya karance shi ya ƙara dawa shine abin da ake so. Amma in bai samu wannan dawa bai iyawa, bai koya ba, to sai ya zame masa izina. Ya maintaining iya abin da ya iya ɗin nan da ya kasance yana ta maimaita shi. Ya ware masa awa 2, awa 3 a yini. Ya zama ko iya nan ne ya ta karanta shi. Kada ya ga kankantar abin da yake karantawar, ya dinga ganin girman ladan da yake tarawa kansa.
Allah.
To kuma na biyu sai ya zame masa abu na biyu, sai ya ɗauki mataki na gyara. Ga makarantun Alkur'ani na an buɗe su ga su nan, wasu suna na intanet ma yanzu suna sauƙi. Kana ɗakin ka kana kwance za ka iya connecting ka shiga wata makaranta can da suke wannan da malami kana ganin sa da bidiyo, kana yi yana gyara maka, yana laƙara maka yadda za ka yi. Sai ga cikin kafin shekara wani Ramadan ɗin ya dawo sai ka samu kaso mai tsoka mai yawa na karatun Alkur'ani.
Yawa.
Rayuwar mutum sarki ba ta gyaruwa ne wallahi malam ba shi da alaka da Qur'ani. Zai wahala ka ga wanda yake karanta Alkur'ani, yake aiki da abin da yake karanta nan, ya lalace a duniya.
Da karatun da aiki da shi, wani cikin yake da yafi nauyi?
Dukkan su
Daidai suke.
dukkan, amma babban abu shine bayan karatun aikin shi ya fi wahala. Shi ya fi wahala. Don haka yana da kyau lokacin da aka yi karatun ya zamo kana hararo ma'anar Alkur'ani. Yasa za gani su kana dabara. Zai zo yana karatun sai ya samu irin Qur'anin bashin ɗin da yake da irin tarjama ɗin nan, translation. Saboda yana yi yana ganin yana bin me Allah yake nufi da wannan abu.
So wannan za ka ga karatun sai ya fi masa tasiri, ko kuma zai iya sauka ya karanta din, ya shata wa kanshi zai yi izu 5 ya gama karance, sannan kuma sai a yinin da ya samu wani lokaci kuma sai ya ringa bin ma'anonin yana karanta meye translation abin da ya karanta din. So tabbas za gani kafin watan nan ya kare, malam imaninsa sai ya karu.
In dai ba ka iya karantawa, kana karanta translation kuma kana make sure kuma kana kamin watan ya kare ka gama fa.
Kamar yaya?
Kaman ka karanta "In the name of Allah most gracious", ka karanta.
Wannan malamai sun yi saɓani cewa wannan translation ai ba nassin alƙur'anin ba ne ba, kuma ai fassara ce. So wannan ba zai shiga ciki ba. Ƙur'anin baƙin yadda aka saukar da shi ake so ka karanta shi, kuma kana so ka san ma'anar ne to sai ka koma can gurin kuma.
A gwada shi. Sheikh, menene alakar sadaka da ciyarwa da azumi?
Wannan tana da alaƙa sosai. Sadaka ko ciyar da dukiya aba ce mai matuƙar muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya inganta hadisi ingantacciya, hadisi ingantacce, an siffanta manzo sallam da yawan kyauta da ciyarwa a wannan watan, da cewar kamar yadda yake yi yake ciyar da dukiyar nan, kai ka ce kai ya mafi iska, sakakkiyar iska wadda kowa yake shakanta, ya fita yalwar hannu da bayarwa. An wasafta maka wani abu ne domin a nuna maka cewar kawai an ƙure ne kawai, ba wanda ya kai shi kyauta. Ba za su sallam dama yana da yalwar hannu, hannunsa kullum abu ɗaya yake bayarwa kawai yake yi, bayarwa kawai yake daga abin da Allah ya bashi. To wannan abin ƙaruwa yake linkin ba linkin a lokacin Ramadan. Sai hadisi inganta, ba za su sallam ajwadu min ar-rihil mursala, ya fi sakakkiyar iska da kowa ka gani iska ce ba ta kowa bace ba, kowa zai shata, da kafiri da musulmi da mai bin Allah da kowa ga ta nan zai shata, zai shaki iska ya shata wannan free of charge. To amma duk da haka aka gaya maka cewa maza sallam ake kwatanta maka domin ka hararo irin girman kyautar da yake yi da irin bayarwa da yake yi. Aka ce maka yafi wannan sakakkiyar iskar kyauta da bayarwa a watan Ramadan. Haka wata ne da ake so mutane su fito da abin da Allah ya hore musu na dukiya su bayar da shi, su ciyar da shi, su shayar da masu azumi, su ciyar da su, su raba wa marayu kaya da za su sa, tufafi da za su yi farin ciki da shi ranar sallah. Wata ne da yake da alaka da magana kyauta sosai. Kuma har kullum mutum ya ringa halarto cewa duk abin da ka cire ka bayar, ka sani wallahi Allah sai ya linka maka shi. Allah kiran wannan abin da ya yi da ka cire ka bayar, kiran sa ya bashi. Allah wanda zaki kuma ya fi mu sanin menene bashi kuma me haƙƙin bashi. Da ka san girman bashi a rayuwa, inda zaka halatto mas'alar kenan, ka kalli girman bashi a rayuwa. Kaf alƙur'ani babu ayar da ta kai ayar bashi tsawo. Shafi ɗaya ce cikakke, ya yi lajina amanu za ta dayan tumbidai ne har ƙarshen shafin akan maganar bashi ne. Saboda me? Yana da alaƙa da haƙƙin wani ne. Ko mutum mu'mini musulmi ya mutu ana kyautata masa zato da shahada da waye da sauransu, wannan in dai ana bin sa bashi, wannan haƙƙin ba zai sarai ba fa. Hadisi ya inganta, nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Masu ke cewa ran musulmi mu'mini ko da ya mutu ana kyauta masa zato, to fa tana nan a rataye, ba ta da sukuni, ba ta da sakewa a inda ake ajiye rayukan mu'minai a sama, ba ta ba da sakewa, ba zai samu sakat ba har sai lokacin da aka biya masa bashi. Ana bin sa bashi. Abin da sa na kawo mana wannan abin dan kai halatto girman kalmar da Allah ke cewa man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana. Allah shele yake yi, yake cewa wane ne zai ba wa Allah bashi kuma kyakkyawan bashi, fa yudha'ifahu, man dhal yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira.
Fayudaifu.
Zai dawo masa da bashin nan kuma ya linka masa linkin balinki, wanda shi ya barwa kansa sanin wannan. Waccan ayar, masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Allah ke cewa mai wallahu yudha'ifu liman yasha. Wannan kai dan kwatanto maka wancan ad'afan kathira ɗin nan ne akai, sai kwatanta maka kwatankwacin wanda ke cire dukiyar sai ke bayarwa. Kamar mutum ne ya zo ya shuka wannan Ƙwayoyi guda bakwai. Ya binne alkama ko shinkafa ƙwaya bakwai, ya sa iri guda bakwai. Da ya tashi fitowa sai ya fito maka da zangarniya. Zangarniya kowace tashi sai ta fito maka da zangarniya guda ɗaya, amma akwai wannan guda 100 a cikinta. Kaga ɗaya ɗin nan ya koma bakwai, daga bakwan nan ya koma kuma guda 100 100. Kaga 700 kenan.
700.
700. To fa karka taɓa tsammanin abu guda ɗayan ka ba da shi Allah sai ninka maka shi sau 700. To karka tsammanin iya 700 ɗin nan ne fa. Allah yake cewa mai kuma wallahu yudha'ifu liman yasha. Kuma Allah mana saki mai iko ne, mai dama ne ya linka maka wannan abin fiye da 700 ɗin nan, amma ga wanda ya gasi, ga wanda ya so ya linka masa. Shi malamai suka ce a nan ya ga danganta da irin tsarkin niyyar mai bayarwar da irin yadda ya bayar, ya mutunta wanda zai ba din, ya karrama shi, ba magana wulakanci, ba magana gori a ciki, ba cin mutunci ce da makamantansu.
Hawa yau dai game da irin wayan ayyuka, kuma na ga maluma kuma kuna kan bayani kan muhimmancin sallan dare musamman cikin wannan wata. Me ya alakansu?
Sallan dare shi ma wata yana da alaka da watan Ramadan.
Me ya alaka?
Alaka shine qiyamul layl da ake sallar dare, sawa'un ka kira ta asham ko tarawih, kuma sallar da ake ta tahajjud in goman ƙarshe ta zo. Shi ma alaka ce mai girman gaske. Manzo sallam idan goman ƙarshe ta zo, kamar da za mu zo mu magana, ɗaya yana tada iyalinsa ne, yuqizu ahlahu, yana tsara ƙara shiri yake yi, shiri na gaske yake yi. A cikin manyan abin da yake shine akwai maganar mai sallah a ciki. Aiqadha shine aiqadha ahlahu din. Tashin iyalinsa yake su tashi su yi sallar dare a waɗannan lokuta na Ramadan, musamman in goman ƙarshe ta zo. So da alkhairan da ke cikin shi, sallar dare sallah ce mai girma mai wannan. Ta zaga ne ɗaya daga cikin siffofi na bayan Allah da Allah wani sarki ya siffanta mana, inda ke faɗa ibadur rahmanu alladhina yamshuna anil ardi hawlan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Kaga me sai ce walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyaman. Ɗaya daga cikin siffofin waɗancan bayan Allah da Allah yake zana mana su, mutanen kirki masu alaƙa da Allah maɗaukaki, ƴan gata a gurin Allah. Allah sai ya gaya mana siffofinsu shine su ne waɗanda suke kwana suna tsaye suna sujjada ga Allah Maɗaukakin sarki. Yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyaman. Kwana suke yi suna sallah. Daga sallah ce mai matuƙar muhimmanci, sallah ce mai matuƙar muhimmanci. Sa ɗaya daga cikin wani guri da aka ƙara siffanta siffofin bayan Allah, Allah yana gaya kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kaɗan ne suke ɗan samu da daddare, suke ɗan samu su ɗan kwanta bacci saboda su ɗan samu ƙarfi na jikinsu. Amma ragowar daren gabaki ɗayansa, galibin daren suna tafiyar da shi ne gurin ƙiyamul laili, gurin sallah. Sallah ce mai matuƙar muhimmanci wanda ya kasance suna da wannan. Shi sa Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa duk masu yin sallar dare za gani Allah mana ka sanya wani irin haske a cikin agoshinsu, kuma yake sanya haske a rayuwarsu. Haske ne ba irin na torchlight na wuta ko da sauransu za gan shi a goshi ba. Allah ne yake kimsa shi. Kana ganin me shi zaka ji kana ƙaunar shi. Galibi waɗanda suke wannan sallah, suke wannan bayan Allah, zaka Allah yake musu wannan tagomashin. Haske yake sa musu a cikin wannan ɗinsu. Isa kalama da aka tambayi Hassan al-Basri, me yasa masu yin qiyamul layl, masu yin sallar dare suke samun wani irin haske a rayuwarsu da fusakunsu? Hassan al-Basri yake cewa ai saboda ganawa suke da Allah Maɗaukakin sarki a wannan daren. Lokacin da kowa na ce yana bacci, su a lokacin suke ganawa da fiyayyen halitta. Astaghfirullah, suke ganawa Da Allah Maɗaukakin sarki, wanda shine ya halicci kowa da komai.
da Allah.
Da haka daga hasken sannan suke ɗosanar wannan hasken da suke da shi sakamakon wannan ƙiyamun laili da suke yi da makamantansu.
Kiyamun laili ya bar na shigo cikin goman ƙarshe. Saboda na ga kiyamun laili ana kan yi sosai musamman idan an kai wurin goman ƙarshe. Me yasa ake yin wannan goman ƙarshe ba tun farko ba?
Ai ƙiyamun laili a fassararta shine duk sallar da zaka yi ta da daddare, in dai dare ya shiga, Kai wannan sallar qiyamul layl ce. Amma ya fi shahara in aka ce qiyamul layl ko tahajjud, to an fi keɓanta shi da Goman ƙarshe, musamman tun da sallah ce da ake yin ta sai dare ya ɗan ja.
Goman dare. Na'am.
Wani yankin dare na ƙarshe galibin sa ana ake samu. Ta yanzu kuma da ake yin ta tana cikin qiyamul layl ɗin ita ma. Amma ita ana ce mata asham, kamar yadda ake faɗa a nan ƙasarmu nan Najeriya da kuma Ghana da sauransu. Galibin mutanen mu asham suke cewa, ko kuma ce tarawih.
Ashan. Ashan.
Wani tarawih ganin masu harkar ilimi ko wanda suka dan fara ido haka a harkar karatu sai ke ce mata tarawih, salatu tarawih.
Na'am. Na'am.
Amma mu galibi za gani haka locally sallah asham ake ce mata.
Sallan ashan.
To kaga ita ma din tunda yin ta ake yi cikin dare, ai sai daren ya shiga, bayan isha'i ake yin ta.
Haka. Bayan sha, eh.
Bayan isha'i kuma dare ne, duk tana cikin wannan qiyamul layl din.
Mene muhimmancin goman ƙarshen, Sheikh?
Goman ƙarshe tablijan ai tana da matuƙar muhimmanci.
Da tafi sauran sauran goma goma.
Goman ƙarshe, yawwa, goman ƙarshe lokaci ne da ake ƙara zage dantse a cikinsa, ibadun lunkuwa suke ƙara yi.
Mesa.
Ibadun lunkuwa suke saboda me?
Mesa.
Lokaci ne aka zo na ƙarshe, so ake yi ne a samu lada wanda ba a same shi ba a kwanakin baya. Goman ƙarshe,
Na'am.
yadda zan bari ka gane ko masu kallo da sauraron mu su gane muhimmancinta. Yanzu ana tseren doki, ana ta tafiya, ana ta tafiya, yaushe ne doki yake ƙara fita a guje, ya ƙara zage dantse?
In an kusa gama.
An kusa. So dai na so ya zamo shine mai na farko. To kwatankwacin wannan abin da haka ya kamata mu ma mu zama. Wannan shine zai ƙara nuna maka muhimmancin wannan. A lokacin goman ƙarshe ƙara doubling effort ɗinka za ka yi ne ai, triple ma.
Finish hard ke.
Aha, saboda me? Target ɗinka ne kake so ka kusa kai target. To so kake ka kai target ɗin nan da lada mai girman gaske. Da haka shi sa aka yi so a zage dantse. Maza sallam ya inganta hadisi ingantacce. Idza jaa asharul awakhir, in goman ƙarshe ta zo, shadda mai izarahu. Maza sallam ƙara shiri yake yi, ya ƙara zage dantse akan wadda yake yi. Wa aiqadha ahlahu. Hadisi yake cewa maza sallam yakan tada iyalinsa, matansa ba magana bacci in goma ma ƙarshe ta zo, haka zai tashe su. Sannan kuma wa ahya lailahu, daren haka yake raya shi gabaki ɗayansa da ibada. Goma ƙarshe tana da muhimmancin ta saboda a ciki ne babu daren da ya fi duk duniya, a cikin darurruka babu daren da ya kai shi kima da daraja, shine daren Lailatul Qadr. A goman ƙarshe ake samun shi.
Lailatul Qadr ya fi kowane dare.
Yawwa, A single darurruka na duniya da ake da su babu daren da ya kai Lailatul Qadr daraja da kima da wannan. Da haka goman ƙarshe ta samu falalarta da muhimmanci na daban saboda wannan daren yana cikin ta.
Saboda Lailatul Qadr.
Ƙari kuma akan bayanin da muka yi cewar ƙarshen an zo ƙarshen su kuwa ne, abin aikin ya taho ya fara tahowa ƙarshe, to bai kamata mai sanyi ba a cikinsa, kuma mai a lokacin ne ya kamata ka ƙara zage dantse. Sai akwai wasu ibadojin da za gani ake yi a cikinsa, ai galibi a cikinsa ake yi wanda a kafin goman ƙarshen ba a cika yin su ba, wanda insha Allah za mu yi bayani a kansu.
Wani irin ibadodi ake kan yi cikin goman ƙarshe?
To kaga dai misali ita ga sallar tahajjud, ga tahajjud da ake yi misali, kaga ana yin tahajjud wanda sallah ce wadda kaga sai ƙarshen dare na farko, ƙarshen dare galibi ake yankin ƙarshen dare na ƙarshe shi ake ta ƙarfe 1 2 wasu suke fara har zuwa nan gefen dab da subahi sannan a watse. Lokaci ne mai falala, lokaci ne mai daraja. Hadisi ingantacce ya inganta, manzo sallallahu yana gaya mana Allah mana sarki yana saukowa zuwa saman duniya a wannan dare lokacin da yankin dare na ƙarshe ya shiga, ya ta shela, wa zai nemi gafara a gafarta masa, wa zai nemi kaza in bashi, wa zai nemi kaza in bashi. A lokacin wasu za ga suna can suna ta bacci, lokacin ake Taraba alkhairi, ake Taraba abubuwa ga sunan arziki da makamantansu. Kaga daren kaga ibada ta farko kenan.
Daga cikin nan.
Ta biyu ga maganar itikaf.
Itikaf.
Itikafi ma'ana shine ka je ka lazimci masallaci, ka raba kanka da alaka da kowa in ba da Allah Maɗaukakin sarki ba,
Mai kenan, malam? Har da matanka da yaranka.
da kowa duk ka haƙura da su.
Shekara ɗaya babu wata ɗaya kake, shekara ɗaya babu kwana 10 ne kawai.
Wurin za ka
Kana tare a shekara ɗaya da kwana 10, kana shekara ɗaya ba kwana 10 kana tare da iyalinka.
Iyalinka.
Wata 11 da kwana 20 kana wani kwana 10 ba za ka iya haƙura da su ba. Ka je ka koma ka gina alaƙarka da Allah.
Ya ake yin wannan?
Itikafi shine ka ƙudurta niyyar cewar zaka je ka bauta wa Allah maɗaukakin sarki a masallaci, musamman a masallacin ko ana so ya zama masallacin juma'a. Saboda ko da juma'a za ta riske ka a masallacin ba za ka fita ba, tunda shi aka shiga ba a so a fita har sai lokacin da ka yanke cewar za ka fita.
Sa wurin kana wurin tun da safe.
Za ka shaura gurin nan, za ka bacci nan, za ka tashi. Ibada kawai kake, karatun Alkur'ani, zikiri da duk abin da yake da alaƙa da ma'anar yake da alaƙa da maganar ibada.
Allah.
Babu wani maganar harkar duniya a cikin shi.
Ba ka koma.
Shi za gani yana ɗaya daga cikin kuskuren da matasanmu suke yi. Su shiga itikafi amma zai shiga da wayarsa. Yana itikafi yana chatting. Yana itikafi yana Facebook.
Life.
Yana itikafi yana Facebook. Yana WhatsApp. Yana Instagram. Yana TikTok. Saboda tsabar wannan.
Sai ya kamata wayannan duka ya kawo da su.
Duk gaba ɗayansu ya ajiye, harkar duniya ce. Wannan gurin itikafi a bace wata makaranta ce zaka shiga ta kwana 10 da ake so ka je kai double effort na gyara alaƙarka da Allah Maɗaukakin sarki.
Allahu akbar.
Ramadan in ya shigo ga baki ɗaya da masu ake ka canza ka zama kamar yadda Allah ya faɗa. Ya lazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ga result ɗin nan. Makaranta ce Allah ya samu ta kwana 30 muka shige ta. Babban abin da ake so a wannan makaranta din, course ne ka je za ka yi na kwana 30, babban abin da ake so shine ka fita ka zama cikin bayan Allah masu jin tsoron Allah. Wanda wannan takawar ita ce komai a duniya wallahi. In ka siffanta da wannan, ɗaya daga cikin hikimomi da Allah wanda suke shar'anta mana Ramadan kenan, mu zama cikin bayan Allah masu jin tsoron Allah maɗaukakin sarki.
Hikiman ta kenan.
To in sha shi sa babu kaga tun daga farkon ibadar har ƙarshen ta course ne da ka shige shi wanda ka kashe so ka fita ka amfana da wannan course din. Me amfana ka shine ka zama cikin bayan Allah masu jin tsoron Allah.
Menene Lailatul Qadr ne ke ciki?
Lailatul Qadr shine dare ne wanda Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake faɗa ma khairun min alf shahr. Darajarsa da kimarsa ya fi dare 1000. Ibada da zaka yi a cikinsa daidai take da ibada da zaka yi ma'ana wata 1000 kana yi. Malamai suka ce daidai ibadar da zaka yi a cikin Allah ya karɓe ta daidai yake da ibadar da zaka yi ta shekara 83.
Gaskiya ne kamar Lailatul Qadr nan ya zo ka gan shi yana sai haka.
Babu wannan duk maganganun mutane ce.
Ya za ka gan shi?
Alamun da ake gane wannan Masulan ya faɗa, shi ma baka ganewa a daren.
Ba wai za ka gan shi.
Daren da zaka ji akwai nutsuwa a cikinsa. Dan Allah yana ga mana salamun hiya hatta matla alfajr, ba magana sanyi ba, nutsuwa.
Wani sanyi sanyi.
Zaka ji babu hayaniya ko irin ƙara-ƙaran nan, wani haushin kare, wani waye, zaka gani yana ƙaranci a lokacin. Kuma da zaka ji daren wajen so cool haka, ba wai irin ka ringa jin sanyi ko da a za dai ka ji babu wannan gari ba zafi, iska haka, sakakkiyar iska tana ta circulating haka daga sauransu. Zaka ji gaba ɗaya gurin ya zama very quiet haka a daren kenan. Wannan amincin yana cikin dan Allah ya faɗa dama, salamun hiya hatta matla'il fajr. Akwai wannan amincin. Sannan kashe gari mai alakar alamar da ake gane cewar daren Lailatul Qadr ya wuce, ya wuce jiya. Masu ya gaya mana alama shine rana za ta fito amma ba ta da zafi, ba wai ai hadari ba, ka gane? A rana za ta fito, ga ranar nan ta fito, rana ce ga ta sosai amma mai ba ta da zafi. Allah ya disa shi wannan zafin nata, ga ta da haske amma babu zafi. To wannan shi ne alamun cewar jiya daren nan wannan, ma'ana yanzu muna washe garin kenan daren Lailatul Qadr.
Na kowa guda ne ko dai kowa da nashi?
Ko ai dare guda ɗaya ne ai a duniya.
So daren Lailatul Qadr na in dai misali daren 22 ne, daren 22 na kowa.
Dare 22 na Ramadan da shi ne.
Ba zai ka ce daren Lailatul Qadr mu yau za a ga shi a Najeriya, watan daren na yau shine a Najeriya, Ghana kuma sai jibi.
Eh, yayi malam, ka san yanzu azumin zai yi kuna 23, Ghana na 22, Saudiya na 23 ko 4.
Wannan ikhtilaful matali kenan ai.
Eh, so
wannan bambance-bambancen wannan ne. Ai dai a cikin wannan goman ƙarshen yake. Zai yi wa wasu, zai yi wa su a yadda counting littafin su za su yi wa su yi kuskure, ya zama wasu a 21 ɗin nan ya faɗa a 22 ne. Ka gane ai. Shi sa babban abin da zai fitar da kai daga wannan saɓanin, tunda ana samun wani saɓani na lissafi na garuruwa da sauransu, kar ka ce kai daren shi kaɗai single kawai za ka ringa bi. An ce misali 27, ya zama kai sai iya 27 ɗin nan ne. Ba maki kai ku a lissafin ku ne 27, ba mamaki 26 ne wanda suke su sun dace a wanda su a gunsu ba 26 ba ne ba, ko ya 26 su 27 ne ya wannan ne. Babban abin da malamai suka baka da shawara akan sa, kar ka ce kai zaka dinga canke dan ba a yi wa Allah wayo. Ka ce ba za ka bauta wa Allah ba sai daren Lailatul Qadr. Za ka iya ma ka zamo din ka tashi daren ka yi ibadar a ciki, amma Allah bai karɓa ba. Ba ka masa tilas ba, kuma ba za ka masa wayo ba. Ka gane ai. Shi sa abin da ya fi shine kawai ka azumi, ka zo ka raya wannan daren ko wannan kwana 10 ga baki ɗayan su.
Amma wani cikin wani rana ne cikin goman nan?
Eh, saɓani ne. Masu salam da ya faɗi guda ɗaya, ya ce ku neme shi a dare a kwanuka na mara.
Me yi ma'anar shi?
Mara shine wanda ya kasance 21, 23, 25, 27, 29. Kaga ai waɗannan akwai ɗaya da ya ƙara a kansu, ba kamar ashe 20 ba, 22, kaga equal yake wannan. 24, kaga ka raba shi zai zama wannan.
Odd numbers kenan.
Aha. 26, 28, 30, kaga wannan duk wannan.
Yanzu mun fidda biyar kenan, yanzu sauran biyar. Cikin biyar nan malam, wani cikin ne?
Akwai hadisai, akwai hadisi sai da Aisha radhiyallahu ta ce ranar 27 ne. Akwai wata ruwayar wani sahabin ya ce 25 ne.
Wasu kuma sun ce 25.
Da biyar. To a babban shi sa duk fita daga wannan sabanin, kada ka yi kawai depending akan kai rana.
Amma wai ku malumma kun sani ba ku gaya ma kowa ku.
A ba haka ba ne ba. Ai manzo sallam shi kadai ya santa. Shi ma daga baya wata riwayar hadisi ya zo cewa yake cewa na san an nuna mun daren Lailatul Qadr, sannan kuma daga baya aka mantar da ni wace rana ce.
Allahu akbar.
Saboda a bar mutane kowa ya je ya zage dantse, ya je ya yi ibada akan wannan, ya je ya nemi rahamar Ubangiji a ragowar darrukan gabaki ɗaya. Kai depending akan ni ba zan bauta Allah ba sai 27. Kusa za ga mutane ranar 27 ka gama sallatai sun ɗinke da mutane, kowa ya taho zai zo ya tuba.
Gaskiya ne.
Saboda shi yana ɗauka kawai Allah zai wayo, ba zai bauta wa Allah a ragowar da kwanukan ba sai a wannan ranar. Wannan kuskure ne gaskiya. Ya kamata ya zama koyaushe ubangijin watan Ramadan, ubangijin daren Lailatul Qadr shine ubangijin ragowar watanni da kwanuka na shekara na duniya gabaki ɗaya. Da haka bai kamata ka ki ka bauta wa Allah madaukakin sarki ba sai a irin wannan gabar, sai a wannan lokacin zaka ce kawai a shine zaka bauta wa Allah.
Malam, dole ne batun zakan fidda kai, me kuke nufi da shi?
Zakar fidda kai ɗaya ce daga cikin manya-manyan ibadu. Ita ma ita ce ake ce mata zakar kono.
Zakan kolo.
Kono ita ma zakka ce mai matuƙar muhimmanci wanda manzo sallallahu alaihi yake faɗa, Allah mara sarki, manzo hadisi ingantacce, manzo sallallahu yake faɗa cewar an wajabta yin zakar fidda kai ga dukkan mutum, namiji ko mace, babba da yaro, ɗa da bawa. An wajabta masa wannan zakka ta fidda kai. Hadisin Abdullahi bin Abbas. Wajibi ce mutum sai ya yi ta, kuma ana cire ta ne a sa'i guda za ka cire na iya abincin da irin abincin da mutane suke ci. Aka cire kamar 3 kilogram kenan. Sa'i guda yanzu za ka auna shi wajen 3 kilogram yake zuwa. To za ka cire, za ka bayar da shi. Me hikimar shar'antawa? An shar'anta ta ne tuhratan lissa'im, haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce, saboda ta tsarkake mai yin azumi min al-lahwi war rafath, Saboda abubuwa da zai zo yana cikin azumi, ya ɗan yi sakaci a can, ya ɗan yi maganganun da bai kamata ya yi ba, ya ɗan yi saɓo a can da sauransu. To maimakon azumin nasa ya zamo akwai waɗannan abubuwan da za su taɓa masa wannan azumin nasa ya zamo sun rage masa lada, sai aka shar'anta masa zakar da kai. A ƙarshen azumin in yayi, za ta zama masa kamar kafara ne na waɗancan 'yan ƙananan abubuwa da yayi na wanda bai dace ba a cikin azuminsa, sai ta kankare masa su. Shine ma'anar tuhratal lissa'im ɗin. Tsarkaka ce ga mai yin azumi, za ta tsarkake shi daga irin waɗannan abubuwa.
Mace ma za ta cire?
Ƙananan abubuwa. Mace in shine za mu bayani. Mace wanda yake kula da ita, waliyinta shine zai cire mata. In miji gare ta, mijinta zai mata.
Na'am.
Idan iyaye ne, tana ƙarƙashin iyayenta, iyayenta za su cire mata. In wanta ne ke kula da ita, wanta shi zai cire mata. Amma dai shi mai gida shi ne yake da wannan haƙƙin. Kuma duk wanda ya zama wajibi ka ciyar da shi, to wajibi ne ka fitar masa da zakar da kai. ‘Ya'yanka, matanka, wanda har masu maka aiki, inda a ƙarƙashin ka suke ci, kai kake ciyar da su, kake shayar da su, suna maka aiki.
Matan.
To ka tashi lissafin fitar da zakka, sai ka fitar da su suma.
Kusa kowa kuma 3 3 kilogram nan.
3 kg a kiyasin sa yanzu kenan. Akwai mudu yana nan, za gani ana sai da shi, da shi ake aunawa.
Za ka yi shi kuɗi?
Wannan saɓani ne. Jamhur gaba ɗaya sun taɓa akan cewar ba za ka iya ba da kuɗi ba. Imam Malik da Abu Hanifa da afwan, Imam Malik da Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Shafi'i sun tafi. Abu Hanifa ya ce za ka iya yin kiyasin sa, amma manyan malamai gaskiya sun tafi, su Ibn Qudama da waye da sauransu, sun ce ba a fitar da kima, sai dai ya zamo akwai maslaha a fitar da kimar. Ma'ana kimar shine kai kiyasin nawa ne zai kama na zakka ka fitar. Shi wannan in ya zamo akwai larura wanda tsabar kuɗin an baka su ba su baka iya amfana da su ba a irin abin da ya dace ka yi a lokacin, to za ka iya ka kautar da su, za ka iya bashi kima. Amma ba wai zamo shine musha ba. Da aka ce kuɗin za a bayar, to wannan sha'irar, alamun ita wannan ibadar, wannan bautar, an ɗauke ta, za ka nemi ta ne ka rasa a society gabaki ɗaya. Wanda kuma wannan babban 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 kuskure ne. Da haka yana da kyau ya kasance wannan hikimar yin ta, kaga ya ce tahratan lisa'im, sannan kuma me wa me kuma wa tu'matan lil masakin. Hikimar guda biyu ce. Ta farko, tsarkaka ce ga mai yin azumi, abubuwan da za ta zama masa kafara na irin abubuwa can da ya can can can, abubuwa marasa kyau da sauransu. Sannan kuma me tu'matan lil masakin, ciyarwa ce ga mabukata.
To mata.
To da in ka cire, zaka cire ne ka nemi talaka ka bashi. Sallah za ta zo masa, amma ba shi da abin da zai ci. To a wannan lokacin kuma ana cikin farin ciki na idi, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi ta'ala. Bai kamata a ce kuma ga wani yana cikin kunci na talauci da ba shi da abincin da zai ci a ranar sallah ba ma. Bai kamata, ya kamata ya zamo wannan farin cikin na wannan idi, na wannan sallar, ya kamata ya zamo har shi ma kansa da shi da yaransa sun shiga ciki. To sai aka wajabta ta. In ka cire ta, kai wanda ya cire din ta zama masa kafara. To sai ne kuma talaka sai ya bashi ita kuma daga game da akan talaka, kaga ta zama tu'matan lil masakin kenan, ta zama ciyarwa ce ga shi. Sa wani hadisi ya zo ingantacce, Imam Daraqutni da ya fitar da shi, aka cewa ogno maza su yake cewa ognohum an tawafin fi hadha yau, ku wadatar da talakawa game da yawo da suke neman abinci a wannan ranar ta sallah, ranar idi. Ku ba su abinci ta za su wadatu ranar, ba za su je ko ina neman abinci ba da makamantansu. To kaga yana cikin
Doktor, menene ƙarshen magana da aka gaya ma masu kallon baki ɗaya?
To wallahi dai ni fatan da magana da zan wa masu kallon mu shine ya kamata mu tsaya mu zage dantse cikin wannan ibada da muke ciki. Sani wallahi dama ce Allah ya raya ka ka kawo wannan lokacin. Wallahi ba karamar abu, ba karamar kyauta da baiwa Allah ya maka ba. Mu tsaya mu zage dantse, nau'ukan ibadojin nan mu zage dantse akan su. Azumin mu kare zama kawai kame baki daga ci da sha kawai. Mu kame bakin mu da ci da sha da kuma maganganun da ba su da amfani. Mu ringa azumin nan muna son shi, muna ƙaunarsa. Kar mu je mu ringa wasu ayyuka na asha ko mu ringa zafin rai mu ta faɗa. Daga an maka magana ka ce ai ka san azumi nake. Kamar azumin ne yake sa ka, azumi yana sa ka ne ka zama mutumin kirki mai hali na gari, ba ka zama mai kakkausan Lamari hali ba da makamantansu. So mu yi wannan abin yadda ya kamata, mu azumin shi kansa mu yi shi, mu gina alaƙar mu da Alƙur'ani. Mun ji abin da magabata suke a harkar Alƙur'ani. Mu tashi tsaye gurin harkar sallar dare, qiyamul layl, asham, tarawih ɗinnan. Mu ciyar da dukiyar mu, duk abin da Allah ya baka ka bayar. Kada mu ringa ɗauka ana magana ciyarwa kawai ai sai mai kuɗi wane da wane da su ake. Kai kanka ɗan abin da Allah ya hore ma ina kana da dabino guda bakwai, wani fa yana nan ba shi da dabino nan tsagi ɗaya. Cikin sabon da kake da shi ko 5 ka raba, ka ɗauki wani yanki ka yi amfani da shi, wani yanki ka ɗauka ka bayar. Kana da kunu kofi ɗaya, wani yana nan kofi ɗaya nan na wannan kunun ba shi da shi, ka tsiyaya masa ko ƙaƙa ne ya ci shi ma. Aljannan nan fa ba fa an ce ta masu kuɗi ba ce, kowa san ta yake, talaka da mai kuɗi. Da ka iya kai ma abin da Allah ya hore maka ɗin nan ka cire ka bayar. Kada ka ɗauka ana magana sai Alhaji wani, ana magana ciyarwa ko ba da dukiya ko sadaka, kada sai Alhaji wani da su wani su waye waye waye, ba nan ba ne. Aljanna kowa ne yake santa, yadda kowa yake son aljanna kai kamata kai ma ya kasance ka wannan. So da haka kaga mu zage dantse a nan gurin, ga harkar itikafin nan mu shige shi, mu yi shi saboda Allah. Duk wasu abubuwan da su lalata mana itikafi mu watsar da su. Abubuwan zamanin nan ka haƙura da wayan nan, ka kashe ta, ka je ka shiga ka bar ranka. Tarbiyya ce dama za ka je ka sabunta tsakaninka da Allah. Ka je ka gina wannan alaƙar taka da Allah, ka yi itikafi. Maza da matan mu shiga mu yi wannan ibada daidai gwargwado, mu je mu yi ta, babu yawo, babu hirarraki da ba su da amfani, mu shagalta da ibada da makamantansu. Sannan kuma mu raya daren Lailatul Qadr, kan mu canki a cikin shi, mu raya kwanukan gaba ki ɗayan su guda 10 nan. Zai wahala ka raya su 10 nan baka dace ba a cikin su.
Na gode.
So kaga da shine kuma sannan ga idi zai zo ƙarshen duk mun gama ibadar, farin ciki da za mu shiga na idi, mu ji tsoron Allah, kar mu saba wa Allah madaukakin sarki. Alamun karɓar ibadar azumi magabata na ƙwarai suke cewa shine bayan Ramadan ɗin nan ka ci gaba da yin aiki na gari, ka dawwama a kansu. Amma kana gama Ramadan ka datse ayyukan alkhairi ka koma kuma aikin asha, to wannan ya nuna cewa azumin ka na Ramadan bai maka amfani ba.
Na gode shi.
Allah ya datar da mu sarki.
Doktor.
Shehu.
Na gode sosai, Allah ya saka maka da alheri.
Jazakallah khair, barakallahu fikum sarki.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Mun ci lokacinka.
A ba komai insha Allah ta'ala.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum.
Jama'a, nan da mu kawo ƙarshen shiri da muka yi da doktor batun azumi, muhimmancin wayan ga kwanuka na goman ƙarshe da kuma irin ababa da ya kamata mu yi domin mu ci amfanin wayan ga kwanuka duka baki ɗaya. Kamar yadda na yi bayani tun farko, daga nan Kano muka shigo muku da wanga shiri. A madadin wayan da suka taimaka mini baki ɗaya da na shigo muku da shirin, tun kan manya-manyan mutane da suka sara wanga wato zaman mun ga duka baki ɗaya, har zuwa wayanda suke bayan na'urorin mu duka baki ɗaya. A madadin su duka, ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni nake ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Salamu alaikum.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك